Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo, kashi na 18, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake maku fatan alkhairi a koda yaushe. Tea ɗinsa ya shanye ya kasa samun nutsuwa, Shukura kuma ko a gyalenta. Wai ba za ki cire hijab ɗin ba? Kai ta ɗaga tana game ɗinta. A hankali ya ɗaga hijab ɗin nata ya shige ciki yana shaƙar ƙamshinta. Tana jin sa ta ce, "Please ka fito." Bai saurare ta ba, tana game ɗinta. Ba ji ba gani haka ta fusge kanta da ƙarfi tana, "Ungo wayarka. In dai a kanta ne kake min leƙe-leƙe, ga abinka nan. Kai yaya, sai kana abu kamar za ka cinye ni, ni karɓi wayarka. Zan yi tafiyata." Murmushin da bai shirya ba ne ya suɓuce masa ya ce, "Na bar miki wayar, cire sim ɗina ki bani." Baki ta taɓe tare da cewa, "Ba na so, ka ƙyale ni da 'yar Nokia ta. Idan na yi kuɗi na siya, ina sa ran wasu kuɗaɗe kwanan nan. Kana min leƙe a kan na ari wayarka, ina ga kyauta kuma ka bani. Idan ma ba rashin zuciya irin tawa ba, mai zai sa na kula ka bayan ka zabga mini mari?" Kallonta yake cikin natsuwa ya ce, "Ba kya mantuwa, I'm sorry, ban kyauta ba. Na mari babbar ƙawata, wato best friend ɗita." Da sauri ta ce, "Kana rage min muƙami da matsayi, matar mai kuɗi za ka ce. Ina matarka kana liƙa min wata friend. Kai wasa kake yi da auren nan?" Cike da nishaɗi ya ce, "Ai ke kika sa aka ɗaura." Kafin ya ƙarasa ta ce, "Kuma ya ɗaura, haƙƙina na kanka. Baje-baje ma kuwa, kuma sai ka sa na zama mai kuɗi. Idan ba haka ba wala kiri kai zai jibga lokacin ni na daɗe da tsufa a cikin aljanna. Kwanta ki yi bacci, kina ta surutu, ga shi har Umma ta rufe part ɗinsu." Light ya kashe duk ba haske ya kwanta can gefe. Rigima ta fara masa wai sai ya raka ta part ɗinsu, ko kula ta bai yi ba. Haka ta gaji ita ma ta kwanta can gefe. Juyowa ya tare da matsowa fuskar ta saitin ta sa cikin salon raɗa ya ce, "Best friend, ki yi mini kiss mana." Zaro ido ta yi tare da cewa, "Irin na American film ɗin nan kake so?" Kai ya ɗaga mata wai e, tab ban fa iya ba, idan na yi ka ji ba daɗi fa, ni dai ba ruwana, ka tambayi kanka. Sai ka miƙo lips ɗin ai na gwada. Dariya ce ta ci ƙarfin Alif. Shukura daga wane dajin take ne? Lips ɗinsa ya ɗaura a saman nata. Kai ya ɗaga mata ta ce, "Ai mu duk inda zaki da maiƙo yake. Nuna min." A hankali ta wani reɓato lips ɗinsa na ƙasa da tana wani zuƙa kamar ta samu bakin robar lemo. Dariya ta kama shi, ta yi wa na sama ma haka. Ta jinjina kai ta ce, "Kai malam, ban ji zaƙin ba, ka ce zaƙi sai ƙamshin alawa kawai nake ji." Janyewa ya ce, "Bari na shiga toilet." Wata wardrobe ya buɗe ba tare da ta sani ba. Tunda duhu ya yi yawa sai ya jefa sweet a bakin shi. Ya shafa wa lips ɗin shi ruwan zuma sama da ƙasa. Ya dawo ya ce, "Yauwa, to ki lashe sosai, yanzu za ki ji zaƙin." Shukura ta ƙara dallar harshenta ta lashi lips ɗin shi kaɗan ta ji zaƙi. Ya ce, "Ya kika ji?" Ta ce, "Cakwai-cakwai, amma tsaya. Tsaya sai na shanye tukunna." Shukura tuni ba ta san ma ta iya ba, haka ta dinga tsotse masa lips cikin da zaƙin da take ji da ƙamshin alewa, duk da cewa tana jin wani iri a jikinta. A hankali jikinta ya mutu, tana jin wani iri na shigarta. Har ya zare mata hijab ɗin ma ba ta sani ba. Haka dai ya yi ta mata abubuwa kala-kala amma ta kasa hana shi.
Bai ƙyale ta ba har sai da ya san ya samu nutsuwa a kanta ba tare da ya yi mata komai ba. A nan ne da ta dawo hayyacinta ta fashe masa da kuka tare da cewa, "Ya shi kenan ba a kai amarya ba ka yi min ciki a gida, yanzu ya zan yi da abin kunya." Sai da ya huta tare da ƙara ƙarfin AC ya ce ba fa haka ake yin ciki ba. Shukura ta ƙi yarda ya ce romasin ne, ta ce Allah ba za ta yarda ba. Ya ce to zan kai ki asibiti gobe a cire cikin. Sai lokacin hankalinta ya kwanta tana ajiyar zuciya. Za ta mai da kayanta ya ƙwace su ya zube su a ƙasa ya shigar da ita jikinsa sosai cikin blanket. Bacci mai daɗi ya kwashe su. Amma duk sanda ya farka ko motsi ya yi ko ta yi sai ya tambaye ta lafiya me ya faru. Ita ma ba ta san sanda take shagwaɓa iri-iri ba. Cikin tsakiyar dare ya ce zai ƙara romancing ɗinta ta ƙi yarda wai za ta samu ciki 'yan biyu. Gab da asuba da ƙyar ya shawo kanta suka ƙara murje juna. Sai da ta gama jin daɗinta ta ajiye masa kuka iri-iri. A kan cewa shi kenan ya ƙara yi mata ciki 'yan biyu. Bayan sun yi sallah tare da azkar ne suka koma baccinsu mai daɗi har 11 na rana ba su tashi ba. Momi tana so ya fito ya yi break amma shiru har sun gaji da jiransa. Bayan kuma sun san yana riga kowa tashi a gidan. Latifa ta ce Momi lafiya yake kuwa? Momi ta ce bari na je na taso shi. Taɓa baki Nima ta yi tare da cewa iya yi ne kawai, so yake ya je wajen uwarsa. Uwar Kinibibi tana jiran shi, ya sa ya ƙi fitowa yanzu sai mun gama. Munafukai kawai. Momi ta ce ya isa ma wallahi babu wanda ya isa na sha wahalarsa ya ce zai min iko da shi. Nokin ƙofar ta yi tare da murɗa handle ɗin a kulle ta ji ta. Karon farko kenan da ya sa wa ɗakin saki. Shukura ce ta farka gabanta na faɗuwa za a kama ta a ɗakin miji ba tare da an kai amarya ba. Jallabiya ya zira tare da buɗe ƙofar kaɗan ya leƙo da kansa alamar ba shi da gaskiya. Tsaki Momi ta ja tare da cewa ba ka da gaskiya. Amma dai breakfast yana shirye. Ok kawai ya ce ta juya ta tafi wanka ya shirya cikin wasu ƙananan kaya masu uban kyau da tsada. Shukura ma da sauri ta yi wanka sannan ta shirya cikin rigar shaddarsa mai kyau. Kuma ta yi tsananin kyau ta yafa ɗan wani gyalenta na abaya. Za ta ɗaura a wanda ta ɗaura a kanta jiya. Turarukansa ta feshe tare da ƙara gyara ɗakin sosai. Hannunta ya riƙe za su fito ta ce wallahi kunyar Momi nake ji ba zan iya fita ba. Kina matar tawa mene abin kunya? Za su ce ni nake bibiyar ka. To sai me kuma? Kawai fito mu tafi ya figi hannunta suka sauka ƙasa tare. Gaba ɗaya Momi suka saki salati kamar sun ga mutuwa da sauri Shukura ta ƙwace hannunta ta fece da gudu zuwa fat ɗinsu. Baki Momi ta riƙe tana kallon Ahalib kamar wanda ya yi sata. Kana ta ɗaura fuska ta ce, haka kuma ka koma lalacewar taka ta kai haka. Kwaɓa ta ce zan yi maganin abin. Su ma sai ya sosa cikin kunyar Momi ɗin ya yi shiru ya zauna tare da fara cin abincin. Ɗan kaɗan ya ci ya miƙe ya ce Momi na fita. Ofis ko kuma wajen waccan tsohuwar karuwar za ka je? Tunda Momi ke masa abubuwa bai taɓa jin zafi ba kamar na yau. Matarsa ta sunna za ta kira da karuwa. Ko a fuskar Momi ta san ransa ya ɓaci, amma sai ta ce ɓace min da gani sallamamme wacce ta raine ka ka mai da ni ba komai ba, dama matsalar riƙe ɗan wani kenan. Wata rana sai ya ganka ya ce uwar banza to ni dai Allah ya gani, na yi abin da zan iya. Halib bai ce mata komai ba ya fita abinsa fuskarsa har ja take yi saboda ɓacin rai. Bai tsaya ko'ina ba sai fat ɗin Umma. Umma na kallon shi ta gane yana cikin damuwa. Bayan sun gaisa ta ce kaifa lafiya. Lafiya kawai ya ce miƙewa ta yi ta shiga ɗakin Shukura a natse ta ce mijinki yana cikin damuwa ‘yata ki yanda za ki ya samu farin ciki. Na koya miki komai kar ki bari ya fita da ɓacin rai.
Kunya ta kama Shukura, da ƙyar ta ce, "To Umma." Fita ta daga ɗakin, yana zaune cikin tunani ya tsinci muryar Umma tana cewa, "Shiga ciki, tana nan." "Ba sai na ganta ba Umma, ofis zan tafi." Wai shi kunya. Umma ta gane shi sai ta ce, "A'a, ba na son musu, ka je ka same ta." Miƙewa ya nufi ɗakin. A hankali ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Bayan labule ta ɓoye, ba zato ya ja hannunta cikin nashi. Jikin shi ne ya ɗauki wani irin shocking, da ƙyar ya iya dannewa. Gabansa ta dawo da sauri tare da ƙura masa ido. Lips ɗinsa ya tsuke, irin kallon ya ishe shi haka. "Ya na ganka kamar kana da damuwa?" Gira ɗaya ya ɗage mata ya ce, "Ba wani da wata damuwa, I'm okay. Ke kika gani?" "Nothing, kawai dan na tambayi best friend ɗina laifi na yi? Yau ba za ka je ofis ba? Ango fa nake, kin manta? Sai an yi min dariya ai. Ya zama abin faɗe. Ke ma ba za ki je school ba nan da 3 weeks?" Yana furtawa ya haye lafiyayyen bed ɗinta. Ko safarsa bai cire ba, kuma yau zafi ake yi. Bed ne mai kyau wanda ya sha gyara, haka bedroom ɗin Umma ma ta gyara mata da safe, sai ƙamshi ke tashi. AC ta kunna masa tare da ɗan ƙaro ƙarfinta kaɗan, gefen ƙafafunsa ta zauna a hankali. Ta kalli safar ƙafafunsa har za ta kwanta sai ta fasa, tunawa da ta yi da Umma kunya. Bai dace ba a ce yanzu sai a ce ba ta da kunya. Kawai sai ta fita tare da rufe ƙofar a hankali. Dama lumshe idonsa ya yi, ba bacci yake ba, murmushi ya saki mai ƙayatarwa, wani daɗi ya lulluɓe shi saboda yanda ya ga tana lallaɓa shi tana ji da shi, abin har mamaki ya ba shi. ‘Yar mitsitsiyar yarinya ta iya kula da miji. Umma na falo ta ga Shukura ta fito a kunyace ta zauna kusa da ita. Ɓata rai Umma ta yi tare da cewa, "Ya kika dawo nan? Me zaki ga mijinki can yana cikin wani hali? Haka na koya miki? Tashi ki bani waje tunda ba kya ji." Da sauri Shukura ta miƙe ta ce, "To Umma, ya yi fa bacci." "Lallai za mu ɓata da ke tunda abin da za ki yi kenan. Kin san ni Shukura, ki kiyaye ni." Da sauri ta ce, "I'm sorry Umma," ta koma da sauri ɗakin. Murmushi kawai Umma ta yi tare da cewa, "Yaran zamani da haka ake ƙwace muku miji. Ba ku son kula da su, wai ku kuna jan ajin banza." Shukura kuwa a hankali ta shiga ɗaki ta rasa me za ta yi. Shi kuma ya fara bacci, tunani ta fara yi to me za ta yi masa. Kallon fuskarsa ta yi a fili ta ce, "Ya fi mace kyau mutumin nan, zan kaɗi Allah mai baiwa." Still gani ta yana zufa kamar ma mafarki yake yi mai wahala. Yana cewa, "No, kar ki tafi," tana tsaye ya farka a tsorace ya haɗa zufa. Kusa da shi ta ƙarasa kana ta ce, "Sannu, mafarki kai ko?" Kallonta yake yi tare da miƙewa zaune, da ƙyar ya ce, "Mafarki na tsoro ma." In kawai ta ce, "Wace ce kake cewa kar ta tafi? Na ji kana furtawa a mafarki." Wata ce, ya ba ta amsa. Wani kishi ta ji nan take, bata san sanda ta ce, "Kyakkyawa ce." Kallonta ya yi da sauri yana nazarinta, sannan ya yi ɗan guntun murmushi tare da cewa, "Ai kyakkyawa ce sosai." Baki ta taɓe tare da cewa, "Tana da kyau, to ni fa?" Ya ce, "Ke ma mai kyau ce," amma yana leƙa fuskarta yana zuba murmushi. "Ban yarda ba, sai dai ka zaɓi ɗaya." Ya ce, "Ai ke ce duk ta mafarkin nawa. Ba wani nan za ka ce ni ce." Ta miƙe da niyyar tafiya abinta. Da sauri ya riƙo hannunta ya jawo ta saman bed ɗin kusa da shi ta faɗa. Kwanciya ya ita ma ya jawo ta jikinsa ya manne ƙirjinta da nashi. Tare da zame ɗan kwalin kanta ya shiga shafa gashinta mai daɗin ƙamshi a hankali. Zuciyarta ce ta shiga bugawa da ƙarfi, a hankali ya ce, "Me kike jin tsoro? Ki kwantar da hankalinki." Da ƙyar ta ce, "Ba tsoro nake ji ba." Ya ce, "Ga shi nan zuciyarki na bugawa." Ta ce, "Ni ɗin?" Ya ce, "Oh, wato tambaya kike. Ina ga tana bugawa. Na nuna miki ne ko kuwa?" Bata san nufinsa ba ta ce, "Eh." Ɗan matsawa ya yi ya raɓa tsakaninsu tare da ɗaura hannunsa saman ƙirjinta ya lumshe ido.
Ya buɗe har sun koma jajaye. Da sauri ta zama jikinta gefe, ni dan Allah kar ka sa na haifi 'yan uku kuma. Jiya 'yan biyu ne a cikina, yau za ka ƙara. Yauwa na tuna, mu je asibitin please a duba ki. A duba ni, idan na yi ciki a cire shi kar abin kunya ya samu a gidan nan. Gani ya yi tsakiya tsakani da Allah take magana. Sai ta ba shi dariya da mamaki, lallaɓa shi ta shiga yi sai an je asibiti. Jiya ya yi mata ciki kuma 'yan biyu. Da ƙyar ya lallaɓa ta, ita amarya ce, ta bari sai jibi za su je. Momi kuwa sai da ta turo Ni'ima ta kira mata Alif, wai me yake yi ba zai tafi ofis ba, idan ba zai je ofis ba to ya zo, tana neman shi. Haka yana son zama tare da friend ɗin shi amma ya tafi. Yana zuwa Momi ta fara masifa, wani naci da rashin kunya ne ya tare a gindin amarya daga aure. To ka shirya, jibi zan aike ka ƙasar Qatar tunda gobe Abba zai tafi. Ya samu kiran gaggawa daga British, kai jibi za ka tafi. Shukura kuma nan da kwana 3 zan kai ta ƙauyensu, idan ka dawo sai shirin tarewarta. A Halifa ga Allah bai so hakan ba, amma idan kana zaune gidan wani kuma aka ce riƙe ka ake yi, to fa sai haƙuri. Domin dole ka yi biyayyar da ba ka yi niyya ba, kuma dole ka yi biyayyar dole, ba ka da ‘yanci sai abin da aka ce, tunda ba gidan ubanka ba ne. A dan dole ya amsa ba tare da ya nuna komai a fuska ba. Momi ta kafa ta tsare ta hana shi sakewa shi da Shukura. Ba za ta bari Shukura ta zo wajen shi ba. Idan kuma ya je minti 5 za ta dinga yi masa aike ya zo zai mata kaza. Saudatu ta kasa gane kan abin. Ta ba wa Baba labari, ya ce su ƙara haƙuri a gani tukun. Ranar da Alif zai tafi sallama Momi ba ta bari ya je ya yi wa Saudatu ba da Baba bare matar shi Shukura. Shukura ta ci kwalliya za su yi sallama ta fito da sauri wurin mota, amma Momi na ganin haka. Ta ba wa direba umarni ya tafi airport da ke tana motar, wai sai ta raka shi. Shukura da Alif sai hangen juna ta windo, yana kallon hawayenta da ƙyar ya danne nashi. Ya ɗaga mata hannu, ita ma ta ɗaga masa. Da kai ya nuna mata ta daina kuka zai dawo. Duk wanda ke wajen sai ya ji tausayin Shukura. Saboda Momi ta gama takura ta sosai ba sakewa. Ita kuma ta fi su iya shege. Idan so take ta karya komai nasu don ta fi kowa iya satar hanya. Tana yin biyayya wa Momi saboda Alif, kuma ga shi a gidansu take zaune. Bai so a ran shi. Momi da zuriyarsu ba ta manta sanda ya zuba mata mari a kan Momi ba, shi ya sa wani lokacin take haƙura. Saudatu ce take ta faman kwantarwa da Shukura hankali. Momi na dawowa daga airport sai ta sa Shukura a gaba ta ba ta adires ɗin ƙauyensu da 'yan uwan babanta da na babarta. Washegari da wuri Momi ta ce Shukura ta shirya kayanta kaf, ta shirya har da Saudatu da Baba. Tunaninsu za a je a sanarwa da danginta aurenta da Alif. Momi ta ce, Umma, ai ba da ku za mu tafi ba, ko ku koma, ni na isa na wakilci, ga Ni'ima da ƙawarta Hafsi za mu je. Ba Shukura ba har Saudatu da Baba sai da suka tabbatar ba alkhairi su Momi za su ƙulla ba. Har Baba zai yi magana Shukura ta ce, kar ka ce komai Baba. Idan Alif ya dawo ga adires ɗina nan, idan yana so na, na tabbata zai neme ni komai daɗewa. Umma, na gode da riƙe ni da kuka yi. Idan da rabo za mu sake haɗuwa Umma, kar ku damu. Ki faɗa wa Halif kar ya nemi wayata. Momi ta ƙwace ta tun jiya. Nan suka yi sallama ana hawaye ta fita tare da shiga mota. Nima ta ja tsaki ta ce dole a yi kuka, za a koma ƙauye cin miyar daddawa. Shukura ita ma ta tunzura ta ce daddawa kuma kicin ɗin me. Daddawa da kuma kicin mai datti, ɗan kwali ma akwai ashe. Ba mu kaɗai ke ci ba kuma. Dan ba a san asalin ungulu ba sai a ce daga Masar take. Hafsi ta yi cakal ta ce rufe mana baki ko wallahi ki gane ƙuranki. Tsaki Shukura ta ja ta ce banza a banza man kare.
Ke har mutum ce dama? Hafsi haushi ya ishe ta ta ce daɗin abin dai farin an ƙara da mai. Shukura ta ce ke kuma ga kinan ai baƙi kamar cila kowa. Momi ce ta buga masa tsawa ta ce ku ƙyale ta ta ji da haushin komawa ƙauye ba kuma rabuwa da ɗana da za a yi dole uwar naƙi. Shukura ba ta ce komai ba suka je ƙauyensu, ita ta nuna direba ma gidan kawunsu. Nima ce ta ce lallai dole a zo karuwanci Abuja. Hafsi ta ce a ƙauyen ma wannan ƙauye ne tab. Yara sun yi cincirindo ana kallon mota da kuma 'yan birni. Da ƙyar dattijai da 'yan uwa suka gane cewar Shukura ce maji daɗi 'yar marigayi. Nan aka dinga layin kallonta maza da mata. Shukura maji daɗi ta dawo daga karuwanci. Dama ƙauye tuni sun ce karuwanci ta tafi birni. 'Yan uwan Baffa suka ce Shukura ba za ta shigar musu gida ba. Yarinya ta ƙi aure ta gudu karuwanci, ba za su lamunta ba. Murmushi Momi ta yi ta sa aka fito da kayan Shukura tas ta ce to bayan Allah ku yi haƙuri ku karɓe ta. Ga ta nan cikin shege ta yi kwanan nan aka gano a asibiti sati 3. Nan gaba za ku ga ya girma. Ta zo ta liƙa wa ɗana don ya aure ta, ni kuma ba zan yarda ba saboda kar na kore ta Allah ya kama ni. Ya sa na dawo da ita garinsu, ku ne ‘yan uwanta. Ku ne dolenta, ni ba abin da ya haɗa mu da ita. Tuni hawaye ya jiƙewa Shukura mayafinta ga tozarci gaban ‘yan uwa da al'ummar gari. Ga shi ta san Alif ranar nan ya yi mata cikin ‘yan biyu, yanzu idan ya girma za su ce cikin shege ne ta yi. Tana kuka ta ce Momi ki ji tsoron Allah, ƙazafi kika yi min. Kuma wallahi cikin Alif ne ya min. Ranar nan ya san da maganar, ku tambaye shi. Sai da na ce ya kai ni asibiti a duba ya ce za mu je nan da kwana 2 kuma ya yi tafiya. Ta juya gaban dangin da ta ce wallahi da aure na kawu ku yarda da ni. Kawu saboda takaicin Shukura ta ɓata musu zuriya ya samu ya mazge ta da ƙaton sanda, nan take ta sume a wajen. Momi, Ni'ima da Hafsi kansu ya kulle. Jin Shukura ta ce Alif ya yi mata ciki kuma aurensu ko sati ba a yi ba. Kenan dama Alif ciki ya yi wa Shukura, shi ya sa suka haɗa dabara wajen ɗaurin aure aka ɗaura aurensu don kar asirinsu ya tonu. Nan fa suka shiga mota suna ta muhawara ana saƙa da warwara. Momi tana tunani dama so take dole ta sa ya auri Ni'ima ko Hafsi tunda Alif lalatacce ne. To sai dai ko Hafsi ta aure shi idan tana so, amma ba za ta aura ‘yarta Ni'ima lalatacce ba, ba za ta aura ‘yarta mazinaci ba. Ashe abin da suka aikata kenan shi ya sa Alif yake haba-haba da Shukura. Maimakon Momi ta rufa Alif asiri, suna dawowa gida ta fesa Saudatu da Baba. Saudatu su sun san gaskiya shirmen Shukura ne kawai ko a jikinsu. Daga nan Momi ta dinga faɗa ƙawayenta da wasu cikin 'yan uwa. Ni'ima kuma dama kaɗan take jira, kowa da ya shafe ta ya sani. Hafsi ta faɗa mamansu da su Zara, mama ta ce ba komai Hafsi ta dage. Ta aura haka za su samu kuɗi ba matsala. Zara ta ce ta fasa auren shi duk da ta san ita ma ba budurwa ba ce, amma ba za ta auri namiji mai neman mata ba. Hafsi dai ƙafarta ɗaya na ciki ɗaya na waje. Alif yana can bai san me ake yi ba, yana ta gwada wayar Shukura shiru, Umma da Baba kuma sai dai su ce masa Shukura tana nan cikin ƙoshin lafiya kar ya damu. Amma abin har ya fara damun shi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.